A'udhu billahi Musa, baka tsoron Allah. Za ka gaya min irin wannan magana ina da aure na?
Ke kika ga aure, ke kika ga kin yi aure.
To Allah ya kawo mijina ma yanzu wallahi.
Ki so mana, an gaya miki tsoro nake ji, ni fa da kike gani na nan a kekeshe nake.
To ni yanzu ba na son ka je ka nemi budurwar sa'a ka kai ma saurayi, ni yanzu matar aure ne, ka gane, ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi.
To dan me da kika na samun zuma a baki?
Da ba muna yara muna soyayya mu ba, yanzu aure dai ai.
Ki san ina da kwaɗayi.
Musa, ina ganin mutuncin ka dan Allah kai ka.
Na gaya miki ina da kwaɗayi, ba saurara zan ba, ba haƙuri zan ba.
Ya yi kyau, ba dai wannan ba, ni da tun asali dai soyayya da kai ni jawo. Musa. Musa! Musa! Musa, wallahi zan yi ihu Musa.
Ki mana, in ma kin yi ihun aini kin ƙara wa barna dawaki. Ihun naki alheri zai zama mun.
Musa, ba na sa kona ka da taya. Musa, ba na sa kona ka da taya. In dai muka ihu ni mata aure dole na kona ka da taya.
Kone-konen ma ni ba kwan kona taya ne, duk kone-konen da ake na Legas suwaye suke yi.
Ka san ina tuna soyayyar mu na baya, shi yasa nake rufa maka asiri. Dan Allah na fita da
Ba zan fita ba. Me yasa kika lasa min zuma a baki? Kin san kuma ni mutum ne mai kwaɗayi, mai jarabar kwaɗayin tsiya. Kin riga kin san mutum ne mai kwaɗayin jaraba ne. Jarabar ne ni.
Musa, ba na so ka Musa.
Kike ke.
A'udhu billahi. Musa, ya zan iya ka wallahi zan maka ihu Musa. Ni me yasa ma ni soyayya nan da kai saboda wala ba ku haɗu ba dan Allah. Musa ki sa shi ba da mu da hankali. Wallahi na shiga uku. Ni na shiga uku da Allah. Yanzu Musa ya fita dan Allah ba ku haɗu ba. Bai daina zuwa gurina.
Yanzu yaron nan har yanzu bai rabu da ke ba? Ni na ɗauka tuntuni wannan magana ta riga ta wuce. Yanzu ya dinga binki har gidan mijinki wannan yaro? Yanzu abin da ke so da ke, ki gaggawa sanar da mijinki dan kar ki zo ijo ta magana daga baya kuma ya ɗauka kina da hannu a ciki.
Mai gida fa har yanzu halin Musa nan fa bai canza ba. Har yanzu bai daina takura min ba. Har gida yake biyo ni.
To, wannan mai sauƙi ne idan dai har ke ɗin da yake biyowa baki ba shi haɗin kai ba. Kuma sannan ya kamata dama a ce kin sanar da ni, amma tun da haka ta faru bari ni na san menene mafita. Kin gane ba? Shi duk mutumin da ba zai ja mutuncinsa ba irin wannan wanda za a ce zai ringa bin matar aure har gidanta, to lalle akwai shiririta a tare da shi. Kuma abu ne wanda dama dole za a tsaya a yi wani abu a kai, kuma dama ba za a yi abu da ka ba, dole sai an yi abin da an same shi kicin kicin a cikin laifinsa, ko ba haka ba?
Haka.
Saboda kin san Hausawa suna cewa wai ɓarawo in baka iya kama ɓarawo ba shi sai ya kama ka. To ni ina da hanyoyi da dama da za a bi in Allah ya yarda kuma za a yi maganin abun. Ba komai ba ne wannan insha Allah.
Yanzu dai ka bar wannan hiran, dare yayi, ka zo mu je mu kwanta.
To shikenan. Abin da nake so da ke ya zama dai ke dai a zuciyarki har ga Allah babu tunaninsa a ciki.
Dan Allah da me ma zan yi da shi, ina da aure na.
To shikenan. Abba, wato dai in gaya maka na rasa ma dai ni ina zan saka kai.
Ya faru?
Eh, shi ne na zo nemi shawara a gurinka kuma me ya kamata a yi. Ka san Musa har yanzu yana zuwa gurin Hauwa? Har yanzu yana zuwa.
Musa, Musa?
Musa fa, shi fa.
Shuran Hauwa na da can.
To har yanzu yana kwartancin Hauwa.
Kwartanci ba zuwa ba kwartanci.
To ka ai ita ce dai ta nuna mun cewa kaga har yanzu gashi yana shigowa. To duk mutumin da zai zo gurin mata wani a kwarto yake. Kuma haka ba ne?
Ka taɓa kama shi kenan.
A ita ce take gaya mini cewa to har yanzu yana ya kamata mu ɗauki mataki. To amma kai a ganin ka me ya kamata ne kar na je na yanke hukunci?
Akwai abu ɗaya da za a yi. Karbi da ni. Ni zan je gidansu. Gidan su Hauwa. Zan shaida mahaifiyarta abin tunda ta san abin da ake ciki, to zan faɗa mata duk abin da ake ciki.
Yawwa.
Ko a ɗau mataki ko ni in ɗauka da kaina. Ni zan ɗau mataki da kaina. Zan yi maganinsa wallahi.
Kankat ma to shi to shi kenan.
Allah zan yi maganinsa. Ni zan maganinsa wallahi, ba zan iya kula da maganin ba. Ai cin mutunci ne wannan.
Na shi.
Wulaƙanci ne wannan.
To ka san saboda ni ɗin ban gani ba a yanzu tun da ban kama ba to.
Allah sai na ɗauki mataki. Zan ɗauki mataki. Yawwa. Haba hajiya. Wannan wani irin cin mutunci ne ake wannan.
Me ya faru?
Wannan yaron da yake zuwa gurin aboki, gidan aboki na mana, gurin wannan yarinyar. A ce tana da aure abun ba zai zo gaba da ita ba?
Wani yaro?
Musa mana.
To yanzu abin da nake so da kai, dan Allah da Annabi ka gaggauta zuwa ka gaya wa shi mijin nata lalle lalle a ɗau mataki a kai.
Billahi da zai hajiya ni zan ɗau mataki. Ni zan ɗau mataki. Duk matakin da za a ɗauka ni zan ɗauka a kai.
A kana ji ko?
Duk matakin da za a ɗauka ni zan ɗauka.
Ai dama na ce ka gaya masa. Yanzu abin da nake so da kai, tunda ita ba za ta gaya masa ba, kai kai ƙoƙarin gaya masa a ɗau mataki a kai.
Ni na je da fushi zan je masa, da fushi zan je masa.
Aure ba abun wasa ba ne.
In dai na je gurinsa da fushi zan je masa. Don ko ba zan yi da ba.
Aure ba abun wasa ba ne, yaya haka?
Ni zan tafi hajiya.
To sai an jima, lalle ka gaggauta gaya mijin naka dan a san me za a yi. Wannan yaro, wannan yaro, wannan na nema ijaza min bala'i.
Yanzu haka bai fiye miki mutunci ba. A duk duniya ina ne ba a cin arziki? Amma da sai na zo sai ki ta noƙewa kina ki, kuma gashi kin san ni mutum ne mai jarabar kwaɗayi.
Musa kenan, daman wasa nake maka. Duniya na san ka soyayya gida.
Haka nake son ki, kin gani? Zo
Yanzu ka san me nake so na san sai ka kawo min amma sai na shiga cikin ɗakin kayan bacci da lemo mai sanyi.
eh.
Yawwa, don Allah a cikin lemon nan ki haɗo min da juicy.
Allah, to shi kenan, yanzu ka tuɓe kayan ka zo same ka fa kusfa.
Eh. Ah, habba.
Shi kenan, sweetheart.
Da ke da ce mai da Allah, yawwa, ko ke fa. Juicy yawa.
No, sweetheart.
My darling. Ka ga usura ta yawa, ta ga yau na zo gobe na zo, ta ga abin ba zai kare ba, ban mata bani kawai. Mai darling. Ke nake jira fa.
Sweetheart.
My darling. My sweet.
Really?
My sweet.
Sweetheart, ka sani ka zo.
Je in kai wankin nan da fa da sai da ta matsa ta ce mun dole sai na kai kayan wankin nan. Ban yi niyyar zuwa in ce gidan nan wai saboda zaman tare.
Ta sarki zo nan tausaya sahiba ya ki taho gare.
Mijina ta
Na riƙe amanar mata ta kawon garni gida. Na amince da halin ki, kin yan halin yan gargada. Kin yaudare ni, kin cuce ni, kin halin yan barbada.
Yau na shiga damuwa, mijina zo ka yi yafiya. Laifukan da na yau gaba ɗaya sai ka yi yafiya. Saboda tsananin tsoron Allah, mijina kai yafiya.
Sahiba ta zo tausaya, sahiba ya tabbari, sahiba ta yarinya ta birni, ta sarki zo nan tausaya, sahiba ya ki taho gari.
A yau tunanina ni da ke kin zaman tumar gaskiya. Kin ciyo amanar aure goma sai ki dubiya. Zo mai riƙe amana da gaskiya shi ne gaskiya. Na tabbatar da aure na aure na sai ka je. Ka zama jarumi a fagen ƙauna kai agaji. Buri na tallafi adalci kai yafiya.
Na zaman tunaya tunanin gare ki yau ne yafiya, sai ki dage roki sarki ilahu ne